Tushen biɗa abu uku ne: ta'asisi, taqyidi ko taghyiri. Abu uku nan shine tushen biɗa. At-ta'sisu, at-taqyidu, at-taghyiru. Waɗannan abubuwa guda uku su ne tushen biɗa. Wato ko dai mutum ya kirkiro abin da babu ya ce addini ne, ɗaya kenan, ko kuma mutum ya ainihin ƙayyade ya sa adadi ko wasu iyakoki akan wani abu da asalin abin addini ne amma annabi bai sa masa waɗannan ƙa'idojin da iyakokin ba, ko kuma tagayiri ya zo ya caccanja abin da annabi ya yi ya ce ai amma ya caccanja fasalin yadda ake yin abin. Wannan shine haƙiƙanin biɗa. Zikiri addini ne. Allah subhanahu wataala ya umarce mu da zikiri ya kuma yabe mu da aikata shi. Wa zakirina Allah kathiran wa zakirati. Allah subhanahu wataala yana son zikiri. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Sai dai idan wani mutum ya kawo wani adadi ya ce ayi wanda ba annabi ne ya bayar, to ya kawo kaidi a cikin zikiri wanda annabi bai sanya wannan kaidin ba. Ko kuma zikirin da annabi ya ce kamar misali subhanallahi bihamdihi sau 33 walhamdulillah wallahu akbar a cikin da la ilaha illallah wa la sharika la ila akhirih, sai ya ƙara adadin ko ya rage. Kaga wannan haƙiƙanin tagayiri ne. Waɗannan abubuwa guda uku da na ambata muku su ne haƙiƙanin biɗa, kuma dukan su shishigi ne ga Allah da manzansa. Malaman addinin musulunci sun fara tafka muhawara, shin carbi yana cikin ta'asisi na biɗa ko yana cikin taqayidi ko yana cikin tagayiri? Professor Dr. Isa Aliyu Pantami ya kalubalanci dukkan malaman da suke ganin jan carbi biɗa ne ya zo su yi muƙabala, yana mai kafa hujjoji da maganganun wasu cikin manyan malamai su bin Baz, su bin Uthaymin, waɗanda suka ce jan carbi da nufin lissafa wani zikiri wanda shari'a dama ta bada adadi, wannan ba haƙiƙanin biɗa bane ba. Kaf ɗin malamai Professor Isa Aliyu Pantami bai cire kowa ba, duk wanda yake ganin jan carbi biɗa ne ya zo a zauna. Sai dai an fito da wani bidiyo na bijimin malamin addinin musulunci a Dr. Professor Muhammadu Sani Umar Musa Rijiyar Lemo ya yi bayani game da hukuncin carbi tare da baje kolin ra'ayoyin mutane akan carbi. Sai dai malam ɗin yana tare da Professor Isa Aliyu Pantami game da hukuncin jan carbi da nufin lissafi, wannan ba laifi bane. Na'am, abin da Professor Isa Aliyu Pantami ya faɗa ni ma na taɓa faɗi a matsayina na ɗalibi da jimawa. Na gaya wasu ɗalibai cewa hukuncin carbi hukuncin sa ɗaya da lasifika. Sai gashi Professor Pantami ya bada irin misalin da na bada. Wato jan carbi ba shi da maraba da irin lasifika da muke riƙewa da waɗannan microphones da muke amfani da su, duka suna cikin abubuwa da kawai ba addini bane ba, shi ba a ce musu biɗa domin na'ura ce kawai ta amfani. Daidai suke da littafi da muke rubutu a ciki, da wanda ya rubutu akan farar takarda, da wanda ya akan bakar takarda, da wanda ya a jikin ganye, da wanda ya a jikin dutse, da wanda ya rubuta akan na'ura, duka sunan abin da suka yi rubutu. Bai ƙara addinin ba, amma na'ura ce ta gudanar da rayuwa. Bari in ba ku wani misalin wanda zai fito muku da abin da nake nufi a fili. Suturce al'aura sharaɗi ne na sallah, amma kayan da za a sa salon ɗinkin wannan ba addini bane. In ka ga dama ka sa malin malin kai sallah da ita, in ka ga dama ka sa jallabiya, in ka ga dama ka sa ƙananan kaya, duk baka yi laifi ba, domin abin da ake nema shine suturce al'aurar. Salon kayar kuma ba addini bane. Ga wani misalin, yaƙi. Addinin musulunci ya zo da yaƙi, yaƙi jihadi addinin musulunci ne. To amma salon dabarun yaƙin wannan ba addini bane, dabaru ne kawai. Musulmi zai iya bin kowane irin salo ya yaƙi kamar da kafirai suke bin nasu. Kai asali ma musulman suna iya kwaikwayo salon dabarun yaƙi daga kafirai, suna iya kwaikwaya kamar yadda a iya samun kafiri wanda ya kware da yaƙi ya tunani ta musulmi kuma ya zo ya amfani da musulmai da yaƙin da ya koyo. Kaga wannan kwarewa ce kawai ta rayuwa. To da wannan babu bambanci tsakanin jan carbi da jan lasifika da dabarun yaƙi da rubuta alƙur'ani da ake yi a jikin ganye yanzu aka dawo ana yi a jikin takardu, da tattara alƙur'ani a takarda ɗaya. Duka waɗannan abubuwan suna cikin masalihul mursala, wato wasa'il ne, su ba maqsudi bane. Ita kuma bid'a ba ta shiga cikin wasa'il, tana shiga cikin maqsudi ne, sai dai in an ɗauki wani kaidi an sa wannan wasila ɗin. Misali, hawa jirgi zuwa Maka ba addini bane, amma idan wani ya zo ya ce hawa jirgin nan Saudi Airlines shine ya fi lada kan ka hau na misali Turkiya ko ka hau na Ethiopia, kana yin wannan kaidin to biɗa kuma ta shigo ciki. To bisa wannan, duk mutumin da ya ce maka jan carbi wato ya halatta a yi, to wannan bai biɗa ba. Amma wanda ya zo ya ce maka jan carbi ɗin yana da falala, cewa yana da falala ya ƙayyade shi da wata falala wacce addini bai bashi ba, kawai na'ura ce. Ko kuma ya ce maka wanda yake baya jan carbin baya son zikiri ko baya son addini, ko kuma carbin nan addini ne, to wannan yayi biɗa. Duka waɗannan bayanai ne da za ku ji makamantansu daga wajen waɗannan manyan malamai Professor Isa Aliyu Pantami da Professor Dr. Muhammadu Sani Umar Musa, hafizahumallah.
Duk yadda wani ya saba maka, kar ka yi zalunci a kansa idan za ka yi magana. Musamman zafin kai irin na matasa da ba san addini ba. Daga mutum ya dan fara karatu sai ya ɗauka kawai yanzu ya zama Shaikhul Islam a duk duniya. Ya samu wani ɗan kutaib da aka yi mai ɗan shafi 30 ko 40 irin masu sauƙi irin na su Bakar Abu Zaid da suke yi, sai mutum ya ɗauka sai ya ɗauka ya zama wai yanzu shi menene, shi yanzu mufti ne.
Na taɓa zama a nan wata ran na yi darasi ina magana, wai sai na ba da misali akan carbi. Na taɓa zuwa nan na riƙe carbi, amma insafi ne. Dan ni ba ni riƙe, kuma bai dace mu yi fatawar bidi'antar da abin da wani riƙe ba a matsayin addini ba. Ya riƙe ne kawai dan ya yi irge. Kuma fatawar nan Bin Baz ya ce ba bidi'a ba ne, Ibn Uthaymin rahimahullah ya ce ba bidi'a ba ne, Sheikh Salih Fauzan al-Fauzan ya ce ba bidi'a ba ne. Manya-manyan malaman duniya sun rubuta, duk maganin ya rubuta ce takardu. Amma mutum zai riƙe, a na ga Sheikh Nasiruddin Albani ya ce kaza, ko Sheikh Bakar Abu Zaid ya samu kutayyib. Wai wani ma sai ya ce maka wai carbin daga Hindu ne, saboda tsabar rashin ƙarancin bincike kawai dan ya ga an rubuta. Na faɗa, ni yawanci ba ni kiyaye irin waɗannan al'amura in damu da su, amma magana da ni har yanzu ban ma adiresin matsalar carbin ba tukunna. In a cikin waɗanda suke da ilimi, suke da daraja ta ilimi, suna ga abin da zan faɗa ɗin ba haka ba ne, muna gayyatan kowa a ko'ina yake a Najeriya. Ba mu tsaya mu yi takace na ce ni ba ni riƙe carbi, amma wanda ya riƙe carbi a babin kawai ya yi irge, babin na'ura ce ta irge, tunda ba ni haramta microphone a kira sallah da shi, ba mu haramta kafet a masallaci, shiga rediyo a yi wa'azi, akwai al'amura da dama. Wanda ya riƙe kawai don ya yi irge halal ne. In kai da yatsunka a wuri na fi falala, ya fi falala. Amma wanda ya riƙe kawai don ya irge ba za ka haramtar ba, don bai riƙe a matsayin ibada ba ne, ya riƙe a matsayin na'ura ne. Waɗanda suke da saɓanin haka, ina sha'awan duk wanda ke da bukatan munakasha ta ilimi, za mu ware darasi rana ɗaya, ya turo mana goron gayyata, a gayyace shi ya zo Abuja, mu zo gaban jama'a sai mu zauna sai mu yi magana. Muna wannan gayyata ce buɗaɗɗiya, na ba da open invitation. Ba ni da carbi ko ɗaya a duniya, ina yi da yatsu, amma dole na yi adalci ga wanda yake riƙewa. Irin wannan zafin kan da mun yi, ana shiga masallaci ma mu ga carbi mu ƙwace. Har a haramin Makka na taɓa ƙwace carbin wani na tsinka, saboda shekarun a wancan da karatun na irin wannan fahimtar ne. Amma a yanzu dole ka riƙa insafi. Kawai dan wani wanda ya saba da kai ya riƙe sai zama duk abin da ya sharri ne. Muna gayyata, in aka zo aka gayyata sai a ƙure mu ko? Haka muke nema. Ban faɗi hujja kashi 1 cikin 100 ban an zo an ƙure mu sai a yi, insha Allahu ta'ala. Kawai dan mutum ya karanta ɗan Kutaib na Bakar Abu Zaid, Allah ya masa rahama ya ji kansa, bai zama dalilin ka zama kawai shekul islam akan duk matsalar addini ba. Waɗanda suka fi ka addinin suna da fatoyi duka a kansu. Amma mu matsalar mu shine ba mu duba matsala a addinance, sai mu duba wa yake aikatawa, wane ne, ai ba mu shiri da su, sai ai tarin gasa. Ba haka addini yake ba. Addini ba a gina shi kawai akan wai ɗiban karan mahaukaciya. A'a, ka duba ita matsalan ba wanda ya yi ta ba, duk sabaninka da shi ka masa adalci. In ba mu da adalci ba za mu mutane ba su fahimci addinin a bakin mu ba, ba za su fahimci addinin a bakin mu ba. Ka juya ka ce fulanun kafir, fulanun munafik, fulanun munharif, fulanun laysa lahu inda Allahi min khalaq, fulanun mata fa ila jahannama wa bisal masir. Irin waɗannan kalmomi masu nauyi kawai dan ka saba da mutum. Allah shi samu wanye lafiya. Addini ba haka ake ba. Al-insafu min nafsik, yin adalci, mu riƙa dagewa mu yi adalci ga mai son mu da maƙiyin mu, mu yi adalci ga wanda muke tare da shi da wanda ba ma tare da shi, ko da wanda ba addinin mu ɗaya ba mu masa adalci. Haka addinin musulunci ya karanta.
Amma yi da tasbihin da tasbaha ko da wani abin da zai yi amfani da shi na lissafi, kamar dan addad ɗin nan, wannan counter din da ake amfani da ita, yi da ita da lissafa abin da yake so ya lissafa, musamman in mai zikiri da zakiri da Allah kasiran ne, mai yi da yawa ne. Tunda ka san shi zikirin in ya zanto in azkar ne wanda yake biyu uku, kaga ba buƙatar sai kai wani kwal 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 kwal. Amma in ka za ka yi da yawa 100 ko fiye da haka in kana da himma, to kaga watakila in kana da wani wurdi da kake so duk kullun ka yi kamar sa, to kaga ba zai yi ba ka yi dabɗinsa da 'yan yatsa, dole sai ka samu wani abin da shi zai riƙa lissafa maka. To kusan babu wani laifi a yin hakan, dan mutum ya haka ba laifi, kuma babu wani cikin magabata da ya haramta hakan. An ruwaito cewa Abdullahi dan Mas'ud yana hana yin hakan. Shi kuma akwai saɓani, shin yana hanawa ne saboda hay'ar da ya ga ana yi, kamar hadisin da aka rawaito cikin Musnad Imam Ahmad da Sunan Darimi da sauransu, Ya ga wasu sun yi da'ira, sun tara tsakunkwani a tsakaninsu da wani babba a tsakiya, yana cewa ku yi tasbihi 100, sai a riƙa ɗaukar duwatsu ana ta lissafa, ana ta jefa, ana ta lissafa. To ya zo ya caccake su akan wannan lokacin da Abu Musa al-Ash'ari ya je gaya masa, ya zo caccake su, ce kun zo da wata biɗa dan zalunci, kun fi ma annabi da sahabbansa ilimi ne, ma'ana su ba su yi wannan ba. To ya hana su. To shin ya hana su saboda tsakon kwarin da ya ga suna lissafa abin ɗin nan? Don a cikin magana sai yana cewa ku ya fi kamata ku je ku lissafa laifuffukan ku akan ku zo kuna lissafa wani abu da ku yi dan Allah, ku je ku lissafa laifuffukan ku da kiwo Allah. To wasu suka ce saboda lissafin ne da suke yi, wasu suka ce a hay'ar tunda a cikin su akwai wani wanda yake jagaba, shi yake taron lumfashin duka wanda suke gurin, ya ce ku yi 100, in sun gama ce ku yi kaza 100, ku yi kaza 100, ma'ana shine zakirin da yake bada zikirin ana azurta. To suka ce saboda wannan hay'ar ita ce yake inkari, ba addin ba. To amma dai wasu ruwayoyi sun zo suna nuna cewa yakan yi inkarin addin, ya ce shi yana ga kamar ma kana so ka gaya wa Allah, kamar kana yi wa Allah keke da keke, fa na fai kaza, kada a zo a rage maka ko wani abu. Ke cewa in haka ne, maimakon ku lissafa hasanat ɗinku, ku lissafa sayyi'at ɗinku mana, ai kuna yin laifuffuka, dan ba ku lissafa laifi ne kuka yi wa Allah ba, sai dai ku lissafa kyakkyawan aiki nawa kuka yi, kamar kuna jin kamar za a muku runtu, kamar Allah zai muku runtu, a zo ana cewa kun yi, kuna kun yi, ana ba ku yi ba. To banda shi babu wani wanda aka samu yana abin nan din. To shi ma kuma ba wani asar ne wanda yake kai shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, illa gudun kada a mayar da abin yadda ya koma kamar yadda yanzu ake gani, abin ya koma kamar ana nuna wa Allah addinin da ake yi, tu'allimuna Allah bidinikum, ana nuna wa Allah, sai yana nuna wa har ya sa carbin auye da sauransu. Magabata wanda masu suke riƙar carbin za ka ga cewa suna kaffa kaffa, har ba sa so a ga carbin. Ibn Hajar, kamar yadda yake cikin Aljawahir wa Durar na almajirinsa Sakhawi, ke cewa Ibn Hajar in an zauna da carbinsa amma a cikin rigarsa, yana jan carbin ana karatu, amma ba ya bari a gani. Ce kuma duk sanda ya faɗi sai an ga canji a fuskarsa, wato da zai faɗo ƙasa su gan shi sai fuskarsa ta canza, kamar zai ji wani abu, an ga kenan ma zikiri yake kenan. To kaga waɗannan su ne waliyai na gaskiya wanda suke yin abu a ɓoye, amma wani zo da tarin abu a sa a gaban mutane a cikin jama'a yana abin da kaga akwai abin nan. Saboda haka waɗannan hadisai suna nuna haka. Akwai ruwayoyi da aka ruwaito na dangane da shi abin da ƙirga tasbihi, kamar hadisin Safiya wanda yana cikin Jami'u Tirmidhi, yana cikin abin da Mustadrak na Hakim, da yake cewa ita ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo wajenta, ta sanya ƙwallayen dabino wato guda 4,000 a gabanta, tana tasbihi da su. Annabi ya tsaya kanta sai yake ce mata laqad sabbahti bi hadhihi, laqad sabbahti bi hadhihi, ala uallimuki bi akthara mimma sabbahti bihi. Ke yanzu kin yi tasbihi da waɗannan ƙwallaye na dabino, bana sanar da ke abin da yafi wanda kika yi ba? Sai ta ce bala, eh ya Rasulullah, sanar da ni, allimni, sanar da ni. Sai annabi ya ce da ita quli subhanallahi adada khalqi. To shi wannan ruwaya tana da rauni, bata inganta ba, saboda cikin sanadinta akwai Hashim ibn Sa'id wanda shine ya tafarrudi da shi ta wannan ruwayar. Saboda haka abinda da yake sahihi shine babu wani abu da ya hana wannan amfani da wani abu na lissafi idan akwai buƙatar yin haka yayin da za a yi tasbihi da yawa. Wannan kusan da yawa daga cikin malamai sun karkata zuwa ga wannan. Ibn Taymiyyah za mu karanta maganarsa in akwai lokaci. Haka na Ibn Hajar kamar yadda muka yi bayani shi ma, kamar irin su daga cikin magabata irin su Nawawi da sauransu duk sun tafi akan wannan. Har ma daga cikin al-mu'asirin irin su Sheikh abin Muhammad Salih ibn Uthaymeen, shi ya tafi akan cewa ba bid'a bane, ba bid'a bane, kawai ala ce, wasila ce. Duk da shi dai ya fi fifita ai amfani da hannu Wanda kuma wannan damar mahalli ne na ittifaki, an yi an haɗu akan haka. Amma wanda ya buƙata ta sa ya hakan, ba kuma darriya ba, ba yawo yake da shi ba, ba rataya a wuya ba, ce ta wannan babu komai, amma dai a yi da hannu wannan shi ya fi lada. Za mu karanta wataƙila maganar sanan gaba idan mun samu dama. Haka nan Sheikh bin Baz shi ma ya tafi akan halaccin amfani da tasbahar, amma yi da hannu shi ya fi don a kaucewa riya. Haka nan daga cikin malamai waɗanda suke almu'asirun da suka tafi akan halaccin wannan akwai irin su Bashir Salman Hassan mawki'insa, shi ma masa fatawa akan wannan, ya tafi akan abin irin su Sheikh Abdulaziz Al-Tarifi da sauransu da sauransu, suna da yawa, kusan duk sun tafi akan wannan fahimta. Akwai wanda suka yi risa'il akan wannan. Suyuti yana da Al-Minha fi Subha, tana cikin littafin sa Al-Hawil Al-Fatawi da ya tattara dukkan hadisan da suka zo akan tasbih. Akwai littafin abin da Nuzhatul Fikr fi Subhatul Dhikr na Abul Hasanat Al-Laknawi da ya tattara. Ibn Tulun shi ma yana da littafi, Ahmad Ibn Tulun yana da littafi shi ma akan wannan. Littafai dai da yawa malamai sun rubuta su akan tabbatacci. Bakar Abu Zaid yana cikin wanda suka hana, suka kira abin biɗa. Sheikh Nasiruddin Albani yana cikin wanda suka kira abin biɗa. Sheikh Bakar Abu Zaid yana da As-Subha da ya magana akan tarihuwa wa ahkamuha, ya hukunta mata cewa biɗa ce saboda asali an samo ta daga su magabata, lokacin su babu tasbih. Tasbih daga baya ya samu, amma su lokacin sai dai a tara ko tsakukuwa ko ƙwallon dabino ko abin nan. Daga baya aka riƙa sa shi a zare ya koma ana ja. To duk dai ba bambanci duka wajen dai lissafi ne aka yi da wani abu, sawa'un an aje su a ƙasa ko an zura su a cikin zare, duk dai abu ɗaya ne. Sai dai shi wancan na cikin zare an same su cikin masu bin addinin Buza, masu bin addinin Indiya, abin Hundus, an same shi a cikin Kiristoci da sauransu. To shi yasa su waɗanda suka hana ɗin suka tsananta cewa wani abu ne da ya kama da, sannan kuma ya zama wata hanya ce ta nuna bautar Allah da wasu masu aiki da riya suke yi. Na za a sa shi a wuya, idan inda mutum yana yawo da shi a wuya, to me yake so ya nuna? Za mu karanta magana Ibn Taymiyyah da ya akan wannan, duk da yana cikin waɗanda suke halattawa, amma kuma ya ja kunne ƙwarai da gaske akan wanda suke bayyana tasbih don su nuna mutane su fa masu zikiri ne. So a matsala ce dai wadda tana da sauƙi, kuma janibin haɗarinta wani abu ne da yake bayyananne ga dukkan wanda ya san irin yadda aka bai da shi casbi ɗin, zai fahimci janibin haɗarinta a yanzu a zahiri yake. Sau aka takaitawa akan abin da ya zo a sunna yana da kyau ƙwarai da gaske. Eh to wannan kuma jika shi wanda ba da alaƙa da wannan. To ba lokaci balle mu karanta magana Ibn Taymiyyah, amma insha Allah ina ga a karatu na gaba kafin mu shiga abin nan za mu karanta magana Ibn Taymiyyah da ta Ibn Uthaymeen, suna da kyau ƙwarai da gaske domin dabdin mas'ala din. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.